Wannan dai shine filin 'yanci wanda 'yan Nijar ke kiransa da wato filin ƙwatar 'yanci wanda yake a birnin Niamey. Mun kawo muku rahoto dangane da yadda aka maida wannan waje tamkar kasuwa ko kuma wata alƙarya, kuma hakan dai yana faruwa ne sakamakon ƙin wato abin umarnin da wato a wanda za a iya cewa ƙasar ta Faransa ta yi, ma'ana na janye jakadanta daga ƙasar ta Nijar. A yanzu haka dai mutanen Nijar tsabar zallar kishi da kuma yadda suke taya sojoji wato a wannan aiki na ƙwatar 'yancin ƙasa shine babban dalilin da yasa kamar yadda kuke gani hada masu yin abinci dai a wajen, kuma wajen ya koma tamkar alƙarya. Nan dai da daddare ne amma za ku ga wajen tamkar rana. Yanzu haka dai za a iya cewa kuma an dukufa wajen wato kawo ƙarshen wannan al'amari wanda ya shafi wato kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da aka yi da kuma wato masu nuna goyon bayan su ga wato a yakan Nijar, wanda za a iya cewa ƙungiyar ECOWAS dai ta magantu dangane da cewa ita ba ta cikin wato a wato ƙasashen da wato a ma'ana suke ƙoƙarin wato yakan Nijar a bisa wannan juyin mulki, inda Faransa dai ta masa wato zargin cewa tana ingiza wato ECOWAS ko kuma yin amfani da ita domin yakan Nijar ko kuma tilasta ma sojojin na Nijar wato miƙa mulki hannun farar hula. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Yanzu haka dai hankula sun karkata ne dangane da yadda dubun dubatar al'ummar Nijar, matasa maza da mata, ke ci gaba da zaman dirshan a wannan waje. Kamar da yadda muka kawo muku rahoto, wato ƙarin bayani ne dangane da abin da ke faruwa a birnin Niamey din. Wannan dai fili yana gab da wato ofishin jakadancin ƙasar Faransa ne, ko kuma a wata haraba wadda za a iya cewa ta ginin wato inda jakadan ƙasar ta Faransa a Nijar yake. Kuma har yanzu dai 'yan sanda na ci gaba da zagaye inda wato jakadan ƙasar ta Faransa yake a yanzu haka. Kuma maganar da ake yanzu dai mutane ne da dama suka cika wannan waje kuma suka mai da shi tamkar kasuwa. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai ya bawa wato sojojin na Nijar wa'adin wata 9 domin dai wato su janye wannan wato aƙida ta su ko kuma wato manufarsa ta kifar da Muhammad Bazoum. Sai dai da dama daga cikin al'ummar ƙasar na ganin cewa fa Bazoum ɗin ba lalle ne ya dawo kan kujerarsa ba, kamar yadda ECOWAS ɗin ta ba sojojin wato wata 9. Inda ba kuma ta ba sati ɗaya aka fara bawa sojojin, amma aka ga abin ya ci tura, kuma an tattauna, kuma za a iya ci har yanzu ba a samu mafita ba. Wannan da yake nuni da cewa Nijar ɗin ta zo gabar samun 'yancin kanta kamar yadda ƙasashen wato Mali, Burkina Faso da wato Gini suke ciki. Wato juyin mulki dai na kwana-kwanan nan shine na ƙasar Gabon, wanda kuma ya bawa mutane matuƙar mamaki, musamman ma wato yadda aka sojojin sun haɓarar da gwamnatin Ali Bongo, wanda a yanzu haka ma an rantsar da sabon shugaban sojin. Firaministan ƙasar Nijar za a iya cewa yanzu haka shi ma ya yi Allah wadai da yadda wato ƙasar ko kuma a ce ƙungiyar ECOWAS ke neman tilasta ma sojojin. A cewar dai Firaministan Nijar ya ce sun cika dukkan sharuɗan da ƙungiyar ta ECOWAS ta samu su. Ma'ana dai yanzu babban abin da ya fi damun al'ummar ƙasar ta Nijar shine takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta saka musu da kuma yadda wato Faransa ke ci gaba da turjewa akan kwashe mutanenta daga ƙasar. Sai dai kuma akwai wata sanarwa da aka tabbatar da cewa an fara tattaunawa tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma wato sojojin ƙasar na Nijar domin yadda za su kwashe sojojinsu daga cikin ƙasar ta Nijar. Sai dai har yanzu wannan tattaunawa ba a samu wato sahihin bayani akan ranar da za a fara wannan aiki ba. Burin dai wato mutane masu zaman dirshan a wannan fili na ƙwatar 'yanci da suka kafa rumfuna shine a ce sojojin na Nijar wato sun kori wannan wato jakada na ƙasar Faransa. Yanzu haka dai mutane da dama na ganin cewa kada a bari sojojin na Faransa su yi amfani da jirgin sama, a tilasta musu fita ta hanyar ƙasa, ma'ana ta ruwa. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.